Wajibi gwamnatin Tinubu ta gaggauta cire kwaɗayinta kan abin da ta shirya samu a kasafin kuɗin Najeriya na bana ko ƙasar ta ɗanɗana kuɗarta. Shawarar Asusun Bayar da Lamuni na Duniya (IMF) ga gwamnatin Najeriya, inda ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na fuskantar barazana mai tsanani a shekarar 2025, tare da buƙatar gwamnatin ta yi hanzarin sake duba kasafin kuɗinta domin gujewa shiga halin ni'yasu. A cikin wani rahoto da aka fitar ranar Larabar nan, IMF ya nuna damuwa kan yiwuwar Najeriya ta wuce iyakar giɓin kasafin da ta tsara, sakamakon raguwar farashin ɗanyen mai, ƙarancin samuwarsa da kuma ƙalubale wajen aiwatar da ayyukan ci gaban ƙasa masu ɗorewa. Rahoton ya tuno cewa kasafin 2025 an tsara shi bisa tsammanin samun kuɗaɗe daga sashen man fetur kafin farashin ya faɗi a watan Afrilu, wanda hakan ya haifar da bambanci tsakanin abin da aka zata da haƙiƙanin halin da tattalin arzikin ke ciki yanzu. IMF ya kuma nuna damuwa kan yadda Najeriya ke fama da matsaloli wajen aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa, yana mai cewa wannan na iya kawo cikas wajen cimma burin da aka sanya a kasafin kuɗi. Haka kuma, ya yi nuni da cewa rashin cimma burin samun kuɗaɗen da ake sa ran samu daga cire tallafin fetur da kuma jinkirin shigo da sabbin hanyoyin karɓar haraji na iya tilasta gwamnatin rage kuɗin da take kashewa a wasu muhimman fannoni. Asusun na bayar da lamuni ya buƙaci gwamnati ta daidaita tsarin kashe kuɗinta tare da sabunta kasafin don ya dace da zahirin yanayin tattalin arzikinta a yanzu, saboda rashin yin hakan na iya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.